جزاك الله خيرا. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل دلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka muna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake ƙaddara haɗuwanmu a wannan yammaci na Litinin, wanda yake daidai da 17 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin wuraren ibada wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, babu wasu mutane da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna mudarasansa a tsakaninsu. Annabi ya ce face sai rahama ta lulluɓe su, rahamar Allah, sannan mala'iku sun kewaye su, kuma Ubangiji zai ambace su daga waɗanda suke wajensa makusanta. To Allah Maɗaukakin sarki ya game mu da rahamarsa, ya sanya mu daga cikin makusantansa. A insha Allahu za mu ɗora kan tafsirinmu na jiya cikin wannan aya ta 177 cikin Suratul Baƙara, inda Ubangiji yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين
Jazakallahu khairan, Allah ya sanya mu a cikinsu. Kamar yadda muka fara bayani akan wannan aya jiya, aya ce wacce take da matuƙar mahimmanci, aya ce wacce take bayanin haƙiƙanin imani. Ko da a ce iya kaɗanta muka tsaya a tafsiri a watan Ramadan gaba ɗaya aka fahimce ta da kyau, to an yi nasara. Rashin fahimtar wannan kuma kan jawo hasara, kan barar da wa mutum da musuluncinsa. Rashin fahimtar wannan kan sa mutum ya yi ta ayyuka yana ganin yana aiki mai kyau, alhali gaba ɗaya aikin bai da amfani, hasara yake, ɓata lokacinsa yake. Saboda mai? Saboda ya bar wani rukuni daga cikin rukunan imani, ya rusa wani rukuni daga cikin rukunan imani, wanda in ba ɗaya daga ciki imani ya wargaje. Kuma ana samu da yawa masu da'awan musulunci, ko yana cewa shi mumini ne, amma kuma sai ka samu wa'annan ababe rukunai na imani bai cika su ba. To lalle ne mu fahimci musulunci da kyau, mu fahimci menene imani, menene rukunan imani, kuma menene imani na hakika, don mu auna imaninmu mu ga muna daga cikin muminai na hakika ko ba ma ciki. In muna ciki sai mu gode wa Allah, mu daɗa roƙon Allah sabati a kai har mutuwar mu ta zo. Idan kuma mutum ya ga da matsala, inda yake da matsala sai ya gyara. Allah madaukakin sarki ya mana gudumawa. Ubangiji ya ce, laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Shi imani ba shine kawai fiskantan ku fiskantar da fiskan ku ta mafudar rana ko mafaɗanta ba, amma Allah ya ce sai dai shi imani na hakika shine dukkan wanda ya imani da Allah. To akan wannan imani da Allah jiya muke ta bayani, inda muka tsaya akan tauhidin rububiyya. An kasa tauhidi gida uku: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya wanda shine muka yi jiya, akwai tauhidul asma wa sifat. To duka wa'annan sai mutum ya haɗa su. Tauhidin rububiyya dai ya gabata jiya, mun san tauhidin rububiyya shine tauhidi na kaɗaita Allah da halitta, wanda kusan babu gardama ba saɓani game da wannan, sai kaɗan daga cikin kafirai ne masu inkarin Allah, waɗanda ba su yadda ma akwai Allah ba, su suke inkarin wannan. Amma yawancin arna mushrikai sun yadda mahaliccin sammai da ƙasai shine wa? Shine Allah. Wa ke rayawa, ke kashewa? Allah. Wanda mun karanta ayoyi wanda Allah yake cewa da zaka tambaye su sama da ƙasa na waye, za su ce ma Allah ne. To amma inda matsalar take shine wajen magana akan tauhidul uluhiyya, wajen kaɗaita Allah da allantaka, a yadda Allah shine kaɗai abin bauta. To nan ne fa ake samun zamewa da yawa, har cikin masu cewa su musulmai ne ana samun matsala a nan. Tauhidul uluhiyya dai shine huwa ibradullahi ta'ala bi af'alil ibad, shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ayyukan bayi, ibadodi da duk wani abu na ibada ka kaɗaita Allah, ba wanda za a sarrafa masa wani nau'in ibada sai Allah. Ba za a yi sallah ma wani ba, ba za a yi azumi ma wani ba, ba za a yi sujjada yanka ma wani ba, duka domin duka nau'in ibada ne. Ba za a yi addu'a a kira wani ta fiskar addu'a, wannan duka hakkoki ne na Allah. Wa yusamma tauhidul ibada, shi tauhidul uluhiyyan nan shine wani lokaci malamai suke kiransa tauhidul ibada.
Wato tauhidin kaɗaita duk wani abu na ibada da dukkan nau'ukan ibada ba a sarrafa shi ga kowa sai Allah. Ma'anar tauhidul uluhiyya shine al-i'tiqadul jazim, ka ƙudurce, ka yi imani na haƙiƙa na yanke a zuciyarka, ka yadda bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwal ilahul haq, ka yadda Allah Maɗaukakin sarki shine abun bauta na gaskiya, wala ilaha gaira, kuma babu wani Allah, babu wani abun bauta da gaskiya baicinsa. Wanda a nan ake samun gardama, hatta cikin musulmai nawa yanzu suke ba sa kaɗaita Allah. A cikin musulmai yanzu ana samun 'yan mene, ba cultism ba, 'yan haƙiƙa, 'yan wahadatul wujud. Su aƙidansu cewa koma mai Allah ne, ko mai Allah, kazan gidansa ma Allah ne. Kamar yadda wani babban malaminsu Ibnul Arabi yake cewa wa mal kalbu wal kinziru illa ilahuna wal iyazu billah. Yake cewa da kare da alade ba komai ba ne face Allahnsu ne, fada a coci ma Allah ne. To yau aƙidan nan tana bayyana a cikin 'ya'yan musulmai, a garin musulmai ga sunan har garin nan yanzu suna nan sun fara yawa, kuma har suna da'awa, suna jan mutane. Musulmi mai cewa shi musulmi ne ya zo ya ce wai shi Allah ne, wani ma Allah ne, ko ma mai Allah ne. To wannan aƙida ce da take rusa musulunci gaba ɗaya. Tauhidul rububiyya saboda haka yana tabbatar da allantaka ne ga Allah. Wa kullu ma'abudin siwahu batil, duk wani abun bauta baicin Allah to ƙarya ne, bata ne. Wa ifraduhu ta'ala bil ibada, tauhidul uluhiyya abu ne da yake kadaita Allah, yake tabbatar da a kadaita Allah da dukkan ibada da dukkan abu na kankan da kai na risinawa da da'a gaba ɗaya ga Allah. Kuma wa Allah yushrika bihi ahadun, kar a yi ma Allah tarayya da kowa, ka'inan man kana, kowa ne ne, mala'ika ne, annabi ne, manzo ne, waliyi ne, wani salihin bawa ne, sahabi ne, tabi'i ne, kowa ne ne, kar a yi wa Allah tarayya da kowa da komai. Musulmai nawa suke kiran Hussein yayin da suke da wata buƙata ko suka shiga wata damuwa? Musulmai nawa suke kiran Shehu Usman? Musulmai nawa suke zuwa hubbare a nan Sokoto suna neman, suna roƙon Shehu? Musulmai nawa suke kiran Barhama, suke kiran Inyasi? To duka wannan yana ruguza musulunci mutum da imanin mutum. Mutum ba zai zamo mumini na hakika ba sai ya zamo ya yi imani da Allah, ya yadda Allah shine Ubangiji, ya kadaita shi da ubangijintaka, ya kadaita shi da allantaka, ya kadaita shi da sunayensa da siffofinsa. Wala yusrafu shay min al-ibada li ghairillah, saboda haka bai halatta a sarrafa wani abu na ibada ga wani Allah, kaman sallah, kaman azumi, kaman zakka, kaman hajji, kaman addu'a, wanda da yawa mutane suna faɗuwa ta wannan fiskan addu'a. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, mutane nawa suke kiran wani Allah. Wal isti'ana, neman taimako ta fiskan addu'a, da istigasa, neman gudumawa yayin da ka shiga wani rintsi, wani hali na kakanikayi, bai halatta ka kira wani ka.
Ka ɗaga hannu kana kiran wani ta fiskan addu'a in ba Allah ba. Idan ka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi shirka. Wanda ya ce ya Rasulallah, da wanda ya ce ya Almasih, da wanda ya kira Jesus, da wanda ya kira Lata, da wanda ya kira gunki, wani dutse ko itaciya, dukansu ɗaya ne a wajen Allah, sun yi shirka. Wan nazar, haka nan bakance nau'i ne na ibada, wa Allah kaɗai ake sarrafa. Wazzaf, da yanka nau'i ne na ibada, ba a yanka da sunan wani, ko a yi yanka a zub da jini ma wani waliyi ko shehi ko aljani, duka shirka ne. Wattawakkul, haka dogaro nau'i ne na ibada, ba a dogara ga wani abu, guru ko laya ko wani abin rataya ko wani magic ring, zoben tsafi ko wani cultism, duk wani abu da Allah kaɗai ake dogara. Wanda duk ya dogara ga wani abu ko ya dogara ga Allah ya haɗa kuma da wani abu, to duka wannan ya rusa imaninsa. Kuma ana yi, masu sallah nawa suke yin haka? Saboda haka dole ne mu inganta imaninmu kafin komai. Al'aqidatu awwalan, aƙida ita ce farko. Idan bata gyaru ba, duk abin da za ka yi aikin banza ne. Shi yasa malam mai alari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Abu na farko da ya wajaba akan dukkan mukallafi shine ya inganta imaninsa. Dan Allah ya ginda ya sharaɗi, ba yanda za a yi karɓi aikin mutum sai ya cika wannan sharuɗan, sai ya zama mumini, sai ya yi da imani. In yana shirka, sallansa, azuminsa, hajjinsa, zakkansa, sadakansa, duk Allah ba ruwansa da shi. Hakanan in mutum kuma ya zamo ko da yana da imanin, sai kuma ya yi aikin na bidi'a saɓanin sunna, to Allah bai karɓan aikin bidi'a. Abinda aka yi ba bisa karantarwan annabi ba, to Allah ba ruwansa da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Annabi ya ce duk wanda ya wani aikin da babu umarninmu, Allah bai ce ba, manzansa bai ce ba, yayi ne kawai sabanin yanda aka ce a yi na shari'a, to Allah bai bukatan aikin. Dukkan aikin, ko karatun Ƙur'ani ne, muƙaddara sallan asuba raka'a nawa aka ce a yi? Raka'a biyu. Sai mutum ya yi bidi'a ya ce shi bari ya ƙara don ya samu lada, bari ya yi asuba huɗu ya ƙara biyu a kai. Kaga duk abin da ya ƙara nan me mara kyau? Kabbara ne, sai karatun ƙur'ani, sai sujjada, iya abin da fa yi take nan, duk ciki ba wani abu mara kyau. Amma me yasa ba za a karɓi sallan ba? Me yasa sallan ta zamo ta ɓaci? Saboda ba a sa shi yayi huɗu ba, biyu aka ce a yi. Allah baya son shishigi. Duk abin da bai ce kai ba, in kai, duk yanda kake ganin kyan abun, aikin banza ne. Sai ka yi abin da ya ce ka yi, ya baka lada ya karɓa. Saboda haka na biyu shine almutaba'a, bin manzon Allah cikin duk abin da zaka gudanar na ibada. To in aka rasa wannan ɗaya daga cikin wa'annan sharuɗa, babu. Saboda haka wal khawfu war raja, tsoro da fata, duka wannan nau'i ne na ibada, da ƙauna da sauransu daga cikin nau'uka na ibada. Wa an yu'badallaha bil hubbi wal khawf war raja. Kuma yana daga cikin tauhidul uluhiyya a bauta wa Allah da ƙauna da tsoro da fata gaba ɗaya. Saɓanin wasu da za su ce za su bauta wa Allah ne saboda tsoro kawai, zallan tsoronsa.
Kar ka yi fatan wani rahama, wannan kuskure ne. Khawfan wa tama'a, Ubangiji ya ce. Wa ibadatuhu bi ba'diha, saboda haka bauta wa Allah da tsantsan ƙauna ba jin tsoronsa, koko da tsantsan ƙauna da tsoro babu fatan rahamarsa, duka wannan bata ne. Ubangiji Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Daka tauhidul uluhiyya yana nuna mana Allah kadai ake sarrafa dukkan wani nau'in ibada gare shi, kuma shi yasa kullun a sallanmu muna sallah kullun raka'a wajen 17, kullun kowane raka'a sai ka faɗi wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta maka, kai kadai muke neman taimakonka. To kai da kake wannan a sallolinka raka'a 17 kullum, kuma ka idda sallar ka je kana kiran Husaini ko Barhama ko Inyasi ko wani aljani wani ruhani, ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da kake yi? Saboda haka dole mu fahimci abin da muke karantawa, mu fahimci imani wanda yake na haƙiƙa, kar mu barar da ayyukanmu. Babu zunubi mafi girma mafi muni da Allah ya fi ƙi wanda baya yafiya a kai in an mutu irin shirka. Da haka Allah ya ce inna shirka la zulmun azim.
إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ce lalle shirka zalunci ne mai girma. Kuma Allah ya yi gargaɗi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce walaƙad uhiya ilaika wa ilal ladhina min
أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah madaukakin sarki ya ce lalle wallahi idan ka kuskura kai shirka, Allah yake gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, in ka kuskura kai wa Allah tarayya, ka kira wani tare da Allah, Allah ya ce mun yi wahayi gare ka, mun yi wahayi ga waɗanda suka gabace ka, mun yi wahayi wa Annabi Isa, wa Annabi Musa, wa sauran annaba duka, cewa la'in ashrakta, in ka kuskura kai shirka, kai wa Allah tarayya, ka kira wani tare da Allah, Allah ya ce la yahbatanna amaluk, lalle aikinka zai ɓaci duk abin da kai. Bar ganin kana cewa kai musulmi, kana sallah, kana azumi, dukkan aikinka zai zama aikin banza. Allah ya ce wala takunanna minal khasirin, kuma za ka zamo daga cikin masu hasara. Allah kiyashe mu. Kuma Allah ya haramta aljanna ga masu shirka, ya haramta ta gaba ɗaya. Duk wani zunubi Allah yana gafaransa. In mutum ya mutu bai tuba ba, in ya ga dama zai gafarta masa, in bai ga dama ba kuma ya kama shi da laifin zunubin, a yi ta masa azaba. Akwai dai lokacin da za a zo a cire shi a kai shi aljanna. To amma inda shirka cikin abin da yake yi ya mutu akwai shirka a ciki, to fa shi kenan ya gama hasaran duniya da lahira. In ya shiga wuta ya shiga kenan har abada ba fita. Allah ya sauke. Allah ya ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
‘Yan uwa masu albarka, lalle ya kamata mu fahimci tauhidul uluhiyya, mu inganta imaninmu, mu sani Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa man yad'u ma Allahi ilahan akar, duk wanda yake kiran wani Allah tare da Allah, yake kiran wani Allah daban, Yake bautan wani Allah daban, la burhana lahu bi, Allah ya ce bai da wata hujja game da wannan. Masu kiran wani Allah tare da Allah suna nan da yawa a cikin musulmai. Wasu jahilci ba su sani ba ne, wasu kuma sun sani. To Allah ya ce duk wanda yake kiran Allah tare da Allah, yake kiran wani Allah daban tare da Allah, ya yadda Allah Allah ne, kuma in ya zo wani lokaci yana kiran wani a matsayin Allah, kamar 'yan haƙiƙa masu aƙidatul wahdatul wujud. Allah ya ce to bai da wata hujja. Shin wa'annan ba sa karanta wa'annan ayoyin ne? Allah ya ce fa inna ma hisabuhu inda rabbi, hisabinsa yana wajen ubangijinsa, kuma a wajen Ubangiji yanda al'amarin yake shine la yuflihul kafirun. A wajen Allah Maɗaukakin sarki kafirai ba sa taɓa rabauta, kafiri bai taɓa rabauta a wajen Allah. Wannan yake nuna kiran wani tare da Allah kafirci ne. Ka ce ma wani abu Allah kafirci ne. Ka kira wani abu tare da Allah, yanda kake addu'a za ka ɗaga hannu ka kira Allah, ko in ka shiga damuwa ka ce ya Allah, in ka shiga damuwa ka kira wani, wannan shi ma shirka ne wa Allah, kuma yana ruguza imani. Kuma a sanadiyar wannan aka turo da manzanni. Don haka tauhidul uluhiyya huwa ma da'at ilaihi jami'ur rusul. Tauhidul uluhiyya shine abin da dukkan manzannin Allah suka yi da'awa a kai. Kowane annabi, kowane manzo ya zo yana tabbatar da tauhidul uluhiyya, a zo a bauta wa Allah shi kaɗansa, kar a masa tarayya da kowa da komai. Dukkan manzanni suna kira ne zuwa ga la ilaha illallah. Kuma wa inkaruhu huwa allazi awrada al-umama as-sabiqa mawarid al-halak. Musanta wannan tauhidi na uluhiyya, a yadda a kaɗaita Allah shine kaɗai abun bauta, wannan shi ya halakar da al'ummomi da yawa, ya jefa su cikin halaka. Haɗa wani, kiran wani tare da Allah. Kiristoci suka ce Almasihu ibnullah, Nasara suka ce Uzairu ibnullah, suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Da haka in sun tashi addu'a za su kira shi, za su yi kamun kafa da Uzairu. Kiristoci za su kira Almasih, za su yi kamun kafa da shi, za su roƙe shi ta fiskan addu'a. To da wanda ya kira wani annabi, wani ko wani ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wanda ya ce ya Rasulallah, da wanda ya kira Annabi Isa ko Annabi Musa ko wani waliyi ko wani salihin bawa ko wata itaciya ko wani dutse ko wani gunki, duka ɗaya ne a wajen Allah. Wa huwa awwaluddin wa akhiruhu. Shi wannan kalan tauhidi, wato nau'in tauhidi na uluhiyya, shine farkon addini, shine ƙarshen addini, shine baɗininsa, shine zahirinsa. Wa huwa awwalu da'awatir rusul, kuma shine farkon da'awan manzanni. Akan wannan suka fara. Manzan farko Annabi Nuhu alaihi salam, akan wannan ya fara da'awa. Wa akhiruha, kuma shine ƙarshen da'awan manzanni, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan wannan yayi kira. Wali ajalihi ursilatir rusul, kuma dan wannan tauhidul uluhiyyar, a kadaita Allah da bauta kadai, shi yasa aka turo da manzanni. Wa unzilatul kutub, aka saukar da littattafa daban-daban wa manzanni. Wa sullat suyuful jihad, a sanadiyan tauhidul uluhiyya aka zara takuba domin jihadi. Wa furika bainal mu'minina wal kafirin, Da tauhidul uluhiyya ne ake rarrabe tsakanin muminai da kafurai, wa baina ahlil janna wan nar. Da wannan tauhidi na kadaita Allah da bauta shi kaɗansa, da shi ne ake bambanta 'yan aljanna da 'yan wuta. Wa huwa ma'ana ƙauluhu ta'ala, kuma shi tauhidul uluhiyyan nan shine ma'anan faɗin Allah la ilaha illallah, shine ma'anan la ilaha illallah, ma'ana babu wani abun bauta da gaskiya da ya cancanci bauta sai Allah, babu wani Allah sai Allah. To amma kamar yadda muke faɗa, musulmai nawa yau suke da'awan wasu Allah, abun kuma sai daɗa gaba yake yana muni. Wama arsalna, Allah ya ce wama arsalna min qablika min rasulin arama illa nuhi ilai.
أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani a Suratul Anbiya aya ta 25 Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce gabaninka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani manzo da muka aiko face illa nuhi ilaihi, sai mun masa wahayi, mun gaya masa, mun tura masa mala'ika Jibril ya karantar da shi, ya gaya masa cewa annahu la ilaha illa ana, cewa babu wani abun bauta da gaskiya da ya cancanci bauta sai ni kadai. Fa'buduni, saboda haka ku bauta min. To amma sai gashi yau masu da'awan musulunci suna su mabiya manzan Allah ne, kuma suna kiran wani Allah. Wa man kana rabban khaliqan razikan malikan mutasarrifan, kuma ba wanda ya cancanci ya zamo abun bauta, ya zamo Allah, in banda wanda yake da wannan sifa, wanda shi ke halitta, shi ke azitawa, shi yake tasarrufi, ya kawo ruwa, ya kawo zafi, ya kawo sanyi, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi ke siffantuwa da siffofi na kamala da jalala, wanda ya tsarkaka daga dukkan sifa na naƙasu da tawaya, wanda dukkan malakut mallakan komai yana hannunsa. Mai wannan siffa shine ya cancanci ya zamo Allah guda ɗaya abin bauta, wanda ba shi da abokin tarayya, shine Allah. Wala tusrafu ibada illa ilai, saboda haka ba za a sarrafa wata ibada ba sai gare shi. Yau ya kai ma wasu har rataye hoton wani sai shehi, sukan yi layansa ne, za ga suna rataya a wuya. Wani yana ganin in ya shiga damuwa ma ya yi tawassuli da wannan shikenan, ko in yana tare da wannan musibu da sauransu duk ba za su same shi ba. Ina tauhidin yake? Ina dogaro ga Allah, wanda nau'i ne na ibada ba a sarrafa shi ga kowa sai Allah. Ubangiji Allah yake cewa cikin Suratul An'am, Qul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa qul, ka gaya musu ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inna salati, ka ce musu sallata gaba ɗaya, ibada na, wa nusuki, da yanka na, ba na yanka wa kowa, ba zan yi sallah wa kowa, bauta wa kowa ba, wa mahayaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata gaba ɗayanta, Duka lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu baki ɗaya. Kuma shi Allah nan la sharika la, bashi da wani abokin tarayya, bai da waziri, bai da mataimaki, bai da difiti, bai da wani tamkar da shi, bai da tsara, bai da misali. Wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yace kuma da wannan aka umarce ni in kaɗaita shi da dukkan nau'ukan ibada, kuma ni ne farkon masu mika wuya. Saboda haka musulmi la yusalli li ghairillah, baya sallah ma wani Allah, baya kuma sallah dan wani Allah. Domin duk ibadan da kai in kayi kuma baka kana kaɗaita Allah, ka yadda shi kaɗai ne, amma kuma wani ibada sai kai don wani, to wannan ibadan ta ɓaci. Domin ita riya ita ce ƙaramar shirka, duk abin da ta shiga ciki tana lalata shi. Wala yasjudu li ghairillah, musulmi baya sujada ma wani Allah. Yau musulmai nawa suke sujada ma wani Allah saboda duniyarsu, saboda bukatunsu ta biya. Wasu shaidanu su sa su sai sun yi sujada, sai sun yi zub da jini, sun musu yanka kafin kuma bukatansu su kuma ta biya. To saboda son wannan buƙata kuma sai su biye musu. To duk wanda ya haka ya barar da imaninsa. Ba a bakance ma wani Allah. Wala yutawakkalu ala ghairillah, ba a dogaro ga wani Allah. Ka riƙe wani abu ka ji shi zai tsare ka ko zai kare ka, wata guru, wani guru, ko wata laya, ko wani abun ratayawa, ko wani abu da ka riƙe, ka bar Allah ka riƙe abun, ko kuma ka riƙe abun da Allah ka dogara da su, kana jin shi zai kare ka, ko in ka shiga damuwa ka kira shi zai yaye ma, kamar masu kiran shehunai. Wa inna tauhidal uluhiyya, shi fa tauhidul uluhiyya, tauhidul uluhiyya abu ne wanda yaktadi ifradallahi wahda, yana hukunta a bauta wa Allah ne shi kaɗansa, kar a masa tarayya da kowa da komai ta fiskan ibada. Kuma wannan shine manhaji, shine tsari, ita ce hanya ta mabiya ta farkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, wanda shine hanyar tsira, hanyar da Annabi ya kira al'umma gare shi kenan. Annahum ya'buduna Allah ta'ala, shine su bauta wa Allah shi kaɗansa, wala yushriku bihi shay'a, kasu masa tarayya da kowa da komai. Fala yus'aluna illa Allah. Duk sanda za su yi addu'a, kar su kira wani ta fiskan addu'a, ta fiskan neman taimako, ta fiskan gaus, agaji, in ba Allah ba. Da haka Annabi ya ce, fa'iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. In za ka yi addu'a, za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. Kar ka kira wani waliyi ko wani shaihi ko wani annabi ko wani halitta. Kar ka kira wani aljani, wani ruhani yayin neman taimako ko agaji ko gudumawa. Lokacin da ka shiga wani hali, Allah kaɗai za ka kira. Saboda haka su muminai na haƙiƙa la yas'aluna illallah, ba sa roƙon kowa ta fiskan addu'a sai Allah. Wala yasta'inuna illa billah, ba sa neman taimakon kowa sai Allah. Wala yastagisuna illa bihi subhana, ba sa neman gudumawan kowa sai Allah. Wala yatawakkaluna illa alai, Ba sa dogaro ga komai ga kowa sai Ubangiji Allah madaukakin sarki. Sannan wala ya khafuna illa min, ba sa jin tsoron komai kowa sai Allah, shi suka fi jin tsoron sama da kowa da komai. Baya ga nan, wa yataqarrabuna ila Allah ta'ala bi da'atihi, suna kuma neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yi masa da'a, ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar yin abin da yake so da bauta masa da kyawawan ayyuka, kamar yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa abudullaha wa la tushriku bi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Jazakallahu khairan. Da haka a takeice a wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah, ku kaɗaita bautanku ga Allah, wala tushriku bihi shay'a. Allah ya ce kar ku masa tarayya da duk wani abu, ko menene, mala'ika ne, annabi ne, manzo ne, waliyi ne, wani salihin bawa ne, sahabi ne, tabi'i ne, kowane ne. Allah ce wala tushriku bihi shay'a, kar ku masa tarayya da kowa da komai. Ba abin da Allah ya tsana bai so irin shirka. Saboda haka kuma ba yanda za a yi musuluncin mutum ko imanin mutum ya kuɓuta har sai ya zama ya kuɓuta daga dukkan wani abu na shirka. Musuluncin mutum ba zai kuɓuta ya cika ba sai ya zamo ya nisanci duk wani abu na yi wa Allah tarayya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da digadiganmu akan tauhidul uluhiyya. Allah ya ba mu ikon kaɗaita shi da bauta, ya ba mu ikon kaɗaita shi daga dukkan da duk wata ibada, ya kare mu wajen sarrafa wani nau'i daga cikin nau'ukan ibada kowane iri ne ga wani Allah, domin babu hasara da halaka irin wannan. Abu na uku shine tauhidul asma'i was sifat, wanda ma'anarsa shine itikadi na yanke, imani na gaske na yanke, ka ƙudurce a zuciyarka, ka yadda ka gaskata cewa lalle Allah yana da sunaye mafiya kyawu, yana da wasu siffofi maɗaukaka da ya siffantu da su. Ka yadda Allah yana da sunaye masu kyau da ya kirayi kansa da shi, da siffofi maɗaukaka da ya siffantu da su, siffofi na kamala da jalala. Ka yi imani ka yadda Allah ya tsarkaku daga dukkan wasu siffofi na naƙasu da tawaya, kuma ya kaɗaita wajen kamanceceniya da dukkan halittu, domin shi Allah laisa kamislihi shay, babu abin da ke kama da shi. To wannan shine aqidan mabiya ta farkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, wanda ake kira Ahlus sunna wal jama'a. Akan wannan suke tafiya, su suna siffanta Ubangiji ne da abin da ya siffanta kansa da kuma abin da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi da shi, dan ba wanda ya fi Allah sanin kansa.
Ba wanda ya fi manzan Allah kuma sanin Allah. To duk abin da Allah bai siffanta kansa da shi ba, kaska siffanta shi da shi. Duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi, ya jingina wa kansa, to kai karka kore, ka yi tawili ko ka yi ta'atili ko ka yi taharifi. Duka wannan ababe ne na 'yan bidi'a. Allah ya ce yana da kaza, su ce a'a, ai ba kaza ba ne, an ce kaza to ai an kamanta shi da halitta. Allah a Ƙur'ani wurare daban ya tabbatar wa kansa da hannu, ya ce yana da hannu, shi ya halicci Annabi Adam da hannunsa. To amma wasu in suka zo sai su kore, sai su ce a hannu kuma, ai in muka ce Allah yana da hannu to kaman mun kamanta shi da halitta kenan. Allah ya tsarkaka ga wannan. Me ya kamata? Sai su ce to ba hannu ba ne, yanzu wajen wannan hannun mu ce iko, mu fassara shi kawai da iko. To ai ikon ma ɗan adam yana da shi irin nasa. Saboda haka Allah duk abin da ya siffanta kansa da shi, ya ce yana da kaza, to kar ka ɗauka irin na halitta ne. Allah yana da hannu amma ba irin na halitta ba, ba irin na mutane, ba irin na halitta ba. Ko a halittar ma ai sukan yi tarayya wajen suna, amma wajen sifa ba iri ɗaya ba. Yanzu sauro yana da kafa, giwa na da kafa, amma da kafan sauro da kafan giwa ɗaya ne, amma duk sunansu kafa, amma kuma ba daidai suke ba. To kazalika duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi, kar ka ɗauka irin wanda ka sani ne, irin naka ko irin na halitta. Na Allah ya sha bamban da na kowa. Allah bai kama da halitta, ba abin da ke kama da shi. Shi mai ji ne, ya ce ya sa wa kansa as-sami, yana ji, mai ji ne. Ya sa wa kansa suna albasir, shi mai gani ne, kuma yana daga cikin siffansa mai gani ne. To amma kar ka ɗauka irin ganinka, irin ganin wani halitta. A yana can saman halittu, saman sama, ya daidaita akan al'arshi, babu wani abin da yake sama da shi, amma ba abin da bai gani, ba abin da bai ji. Yana jin kowa, yana jin komai, yana ganin kowa, yana ganin komai. Ka yadda da wannan sunayen nasa, mai ji ne, mai gani ne, sannan ka yi imani da shi, ka gaskata, ka yadda kuma siffansa ne, sannan ka yi hukunci, ka yi aiki da abin da wannan sunan yake hukuntawa. Wato da muna da imani da abin da ya shafi sunaye, asma wa sifat, wanda ya san sunayen Allah kyawawa da siffofinsa mafiya ɗaukaka, ya gaskata, ya yi imani da su, ya yi aiki da su, to zai tsira. Shi yasa Annabi ya ce Allah yana da sunaye 100 ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su to zai shiga aljanna. Ba wai ana nufin Allahu Ar-Rahmanu in ka je ka haddace kawai shikenan, a'a, ba haddan ake nufi, kiyayewa. Misali sunan Allah As-Sami'u, Al-Basiru mai gani, As-Sami'u mai ji, Al-Alimu masani. Ka haddace, ka yadda sunan Allah ne, ka yi aiki da abin da sunan yake gwada. In ka yadda Allah As-Sami'u ne, to kar ka yi wata magana da bata dace ba. Duk sanda za ka faɗi ba daidai ba, za ka yi ƙarya, za ka yi gulma, za ka yi annamimanci, ka tuna Allah yana ji. Za ka faɗi batsa, ka tuna Allah yana ji, ka ji kunyansa ka bari. Ka yadda Allah sunansa mai gani ne, to ka yadda har zuciyarka, ka dasa wa zuciyarka yana ganinka. Ka yi aiki da sunan. Duk sanda za ka yi ba daidai ba, ka tuna yana ganinka, ko da ba wanda yake ganinka a halittu, ka tuna Albasiru yana ganinka, sai ka ji tsoron Allah ka daina. Ka yadda sunansa Al'alimu masani ne, To yana daga cikin kiyayewa shi masani ne, kai imani da sunan, kai aiki da su abin da sunan yake hukuntawa. In ka yadda masani ne, to ka yadda duk abin da kake ya sani. Saboda haka ba za ka saɓon Allah ba, don kana jin kunya yanda limamin anguwanku ko wanda kake ganin darajarsa, in kana laifi za ka ji tsoron, za ka ji kunyan a ce yana ganinka, za ka bari. To duk sanda ba wanda yake ganinka, ba wanda yake jinka, za ka tuna Allah yana jinka yana ganinka, sai ka bari. To irin wannan kiyaye wannan annabi ya ce in ka kiyaye wa'annan siffofi na Allah 101, sunayensa 101, to mutum zai shiga aljanna. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka lokaci yayi ko? Allah madaukakin sarki yake cewa laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir.
كمثله شيء وهو السميع البصير.
Shi Allah duk da ya ce yana da sunaye da siffofi, to amma fa ka sani bayi da abin da yake kama da shi. Karka ji ya faɗi wata siffa ka ɗauka irin naka ne ko irin na halitta. Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kuma Allah mai ji ne, mai gani ne. Jinsa ba irin na halitta ba, ganinsa ba irin na halitta ba. Hakanan Allah ya ce cikin A'raf, walillahi al-asma'ul husna, walillahi al-asma'
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana da sunaye mafiya kyawu da siffofi mafiya ɗaukaka. Fad'uhu biha, Allah ya ce ku roƙe shi da wa'annan sunaye. In za ka yi addu'a kana neman arziki, ka kira Ar-Razzaq, sunan Allah ne Ar-Razzaqu, mai azitawa. Kana neman kariya, ka kira ya Hafizu. Allah ya ce Allah yana da sunaye mafiya kyawu, fad'uhu biha, ku bauta masa da su, ku roƙe shi da su. Wazarul lazina yulhiduna fi asma'ihi, ku bar waɗanda suke bauɗewa game da sunayensa mafiya kyau, suke tawili ko suke inkari ko suke ta'adili. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, za a sakanta musu da abin da suke aikatawa. Kuma a wata ayan Allah yake cewa fala tadribu lillahi al-amsal.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce kar ku buga misali wa Allah, kar ku buga misali da Allah, ma'ana kar ku misalta Allah da wata halitta. Kamar yadda muka faɗa a baya, laisa kamislihi shay, babu wani abu da yake kama da shi. Kuma shi Allah nan babu wanda ya fi shi sanin kansa, babu wanda ya fi sanin Allah irin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa taskiya, ya tsarkake shi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى.
Ubangiji Allah madaukakin sarki yake cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya furuci da son zuciyarsa, baya faɗin abu da ra'ayi. Duk abin da ka ji ya faɗa game da addini face wahayi ne da aka masa. Wannan Allah ya tsarkake, saboda haka Duk abin da manzon Allah ya tabbatar wa Allah za mu tabbatar masa, abin da ya kore mu kore, kuma kar mu yi tawili mu canja ma'anan ko lafazin mu yi tawilinsa ko mu kore shi gaba ɗaya. Aƙida ta magabata muminai shine tabbatar da sunayen Allah da Allah ya tabbatar wa kansa da siffofi maɗaukaka da ya tabbatar wa kansa. Wannan shine hanyar magabata. Kuma Allah ya ce daga ƙarshe inda za mu tsaya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana.
يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Jazakallahu khairan. Ubangiji Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shiriya ta bayyana. Mun yi bayanin tauhidi na gaskiya, wanda ya je ya kauce ma wannan bayan gaskiya ta bayyana masa, wa yattabi gaira sabilil mu'minin, ya bi wata hanya ba hanyar muminai ba, yana kiran wani tare da Allah wanda wannan ba hanya ce ta muminai ba. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta. Kuma Allah ya ce wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Wa sa'ad masira. Allah ya ce wannan tamu Nana abun yayi muni a ce jahannama ita ce za ta zamo makoman mutum. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mu daga duk abin da zai kai mu jahannama, daga duk abin da zai kautar da mu daga kan tafarki wanda yake madaidaici zuwa ga halaka. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da digadiganmu akan bauta masa shi kadai ba tare da masa tarayya da kowa da komai ba. To a nan za mu tsaya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga dukkan alkhairansa da yake cikin wannan wata mai albarka. Muna tawassuli da wannan haɗuwa da muka yi, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Muna roƙon Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, ya san bukatan kowa. Dukkan mai buƙata Allah Maɗaukakin sarki ya biya masa bukatarsa ta alkhairi. Masu damuwoyi Allah ya yaye musu damuwoyinsu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa aljannal firdausi ita ce makomanmu baki ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا مما أبقيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, والحمد لله رب العالمين. آمين. وإياكم.